To fa, a yanzu labarin da muke samu da ɗumi-ɗuminsa na cewa wata kotu a Jamhuriyar Nijar ta tuɓe wa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Mohamed Bazoum, rigar kariya. Ita dai wannan rigar kariya ita ce rigar da idan aka naɗa shugaban ƙasa, to babu wani wanda ya isa ya kama shi ko kuma ya tuhume shi ko kuma ya ci zarafin shi. Saboda me? Saboda yana ɗauke da wannan rigar kariya. Kuma wannan rigar kariya wadda hamɓararren shugaban ƙasar Nijar yake da ita, ita ce idan da a lokacin da aka kawo wa gwamnatin CNSP hari, har ma aka yunƙurin kuɓutar da shugaba Mohamed Bazoum, to da an ci nasarar kuɓutar da shi, to duk inda ya tafi, ko misali a ce tafi ƙasar Najeriya ko ƙasar Benin ko Faransa, to zai iya ci gaba da gudanar da shugabancin Nijar a waccan ƙasar da yake. To amma a yanzu tunda kotu ta cire masa wannan rigar ta kariya, yanzu kotu tana da izinin ta kai shi gidan yari ko kuma ta ci gaba da tsare shi. Sannan ko da Allah isa ya ma samu ya ci sa'a ya kuɓuce, to ba shi da ikon ci gaba da mulkin Jamhuriyar Nijar a duk inda yake. A yau dai Juma'a ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta ɗage rigar kariya hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, lamarin da zai ba da damar yi masa shari'a bayan hamɓarar da shi a wani juyin mulki da sojojin suka yi a watan Yulin shekarar 2023. Sannan kotun ta ba da wannan umarnin na ɗagewa Mohamed Bazoum rigar kariyar ne, in ji Abdu Ɗan Galadima, shugaban kotun, wanda sabuwar gwamnatin soji ta ƙirƙiro a wannan watan na Nuwamba. Hukumomin Nijar na zargin Bazoum da laifin cin amanar ƙasa da ba da damar ɗaukar nauyin ta'addanci. An dai tsare shi a fadar shugaban ƙasa tare da matarsa Hadiza tun bayan juyin mulkin da aka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Bayan an kammala sauraron ƙarar na ranar Juma'a, Salim Mohammed, ɗaya daga cikin lauyoyin Bazoum, ya ce za su yi la'akari da hukuncin kuma tawagar lauyoyin kariya za su ba da sanarwa nan ba da jimawa ba. Ana dai zargin Mohamed Bazoum ne da yin magana a wayar tarho da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a yunkurin neman goyon bayansu a lokacin juyin mulki. An ɗage zaman kotun har sau biyu yayin da lauyoyin Bazoum suka koka kan wasu matsaloli da suka ce suna kawo cikas ga 'yancin kare hamɓararren shugaban ƙasar. A watan Disamba, kotun ƙungiyar ECOWAS a yammacin Afirka ta ba da umarnin a sake shi ba tare da ɓata lokaci ba. Wata guda bayan umarnin, Nijar ta fice daga ƙungiyar ta ECOWAS, inda ta koma cikin wata ƙungiya ta AES wadda ta haɗa ƙasar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna goyon bayan tuɓewa Mohamed Bazoum wannan riga ta kariya tare da ci gaba da tuhumar shi da ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma yin waya da sakataren harkokin wajen Amurka wato Antony Blinken da kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani ya ci gaba da tsare shi a fadar shugaban ƙasa ko kuma a aike da shi gidan yari? Idan kuna goyon bayan a kai shi gidan yari, ku danna 1. Idan kuma kuna goyon bayan a ci gaba da tsare shi a fadar shugaban ƙasa, ku danna 2. Allah isa mu dace, amin summa amin.